Gode. Inda baka taimake ni ba a ɗan wannan ganganin lokacin, da yanzu na zama shekakke.
Waye kai to?
Suna na Raju. Ina aiki ne a kotu.
Kai lauya ne?
Ina ba lauya ba, laya. Wato a hausance maƙaryaci. Ƙaryata ta sa an garƙame mutum 10 marasa laifi.
To amma kai ne ka mazgi Bulli Redi?
Ni da ko yara ma bana iya mazgar su. Ta yanzu zan sa wani dogon suma?
To me sa ka ce kaya hakan, kaya hauka ne?
In dai mahaukaci kake nema, to ga Fedi Redi. Ayansa ne suka gaya min haka. Sun yi alƙawarin za su san kama min 100,000 idan na yi abin da suka ce. Ni kuma na nemi 500,000, ta yadda za su 300 za su ban. Amma magawan sai suka yi da dubu ɗari biyar.
Su ma mahaukata ne da suka yadda.
Me kake nufi?
Kwarai, su ma duk ukun mahaukata ne.
Da gaske? Ya ka yi ka sani?
Likita ya fi kowa sanin majinyatansa.
Majinyata?
Sunana Kartik, likitan ƙwaƙwalwa.
Likitan ƙwaƙwalwa ne, da mai zane kake kama? Ka ce likitan ƙwaƙwalwa? Ni wallahi na kasa gane me yake faruwa nan.
Ah, idan har kana so ka sani, to sai na baka wani labari.
Me labarin?
Shekaru 15 da suka wuce, a watan aure-aure.
Watan Mayu kenan?
Kwarai, haka ne. Fediredi ya shiga mota yayin da zai tafi kai 'yarsa, inda zai je ya ɗaura mata auren yara. A hanyarsa ta zuwa, sai ga wani ɗan saffan yaro yana tahowa daga ɗaya ɓangaren akan kekensa. Bisa tsoron cewa motar za ta samu tawaya yayin da keken ya kara mata, sai ya juya motan gefe guda. Sai kawai da ke wata mota da take zuwa daga ɗaya ɓangaren, sanadin haka aka samu wani mummunan hatsari.
Tsoro ya ji mota za ta samu tawaya idan keken ya dake ta. Waye mahaukacin direban to?
Fediredi ne mana.
Shi ne?
Ya samu buguwan kai wanda sanadiyan haka ne ya zama mahaukaci. Shi kuma ɗansa Bulli Redi ya yi dogo suma. Daga nan kuma sai aka soke auren. Kamar dai yadda zaka ga wasu cututtuka sun zama na gado, haukar Fedi Redi sai ta shafi iyalansa.
Oh.
Ba a gama ba tukunna. Ai ban gaya maka asalin sarƙaƙƙiyar labarin ba.
To me?
Ni ne yaron da ke tuka keken.
Likita?
Kwarai, Malam Raju. Na ji ba daɗi kasancewar wannan ahalin sun jarabta ta dalilina. Hakan yasa na dage ne karatu na zama likitan ƙwaƙwalwa. Domin na raba wannan ahalin da haukar da ta harbe su. Sannan na tabbatar da cewa 'yarsa mace ta fara ta yi aure. Shi yasa na zo gidan nan.
Kai ne sanadin wannan hadari, kuma ka jawo da cikin cakwakiyar. Ni gida jiya ne.
Za ka zama shekakke.
Me yasa?
Waɗannan mutanen suna ganin cewa kai kama Bulli Redi ya yi doguwar suma.
Ka ɗauka cewa ni hamago ne? Zan gaya musu cewa kai ka sanadiyar Bulli Redi ya dogo suma.
Gaya musu ɗin.
Eh, na gaya musu.
To ayi kenan.
Wani je gaya.
Ya zama.
Balaje. Wanda ya sa Bulli Redi doguwar suma, ni na zan ji.
Wai, Waye gaya ma?
Kartik ne. Da zan yarda da maganar wani falfala ko hamago. Kun ɗauka ni zararre irin ku ne? Kartik ne gaya min da kansa. To yanzu me za ku yi a kai? Ah!
Kamar gidan wannan shine zaka jefa laifin wa wani iye?
Yaushe na mazge shi? Har kala ci fata 500,000.
Kai, ka yi hauka ne? Idan har kai wannan bayanin wa wani?
Tabbas kuma mahaukata ne.
Kai, mu ne mahaukatan?
Kai ma mahaukacin ne.
Dan wannan wani mahaukaci?
Dakata! Dakata! Bayan waɗannan tafukan na ƙara samun wani haske. Duka kuma mahaukata ne. Likita, gaskiya mahaukata ne waɗannan kamar yadda ka gaya min. Na yadda akwai ciwon hauka a gidan nan, kamar ciwon suga a gidanmu.
Tabbas kana da gaskiya. In ka ce wa masu lafiya mahaukata, ba sa ɗaukan abin da zafi. Amma mahaukata kuma haukan za su nuna maka in ka ce musu mahaukata.
Kwarai mako likita, don wallahi na sha suburbuɗa. Yanzu me mafita a wannan?
Eh to, magana ta gaskiya zaɓi biyu gare mu. Zaɓi na farko, 'yar Fedi Redi mai aurenta.
Zabi na bifa.
Idan za mu iya kai haukar makura, hanyoyin jini da suka toshe gudun jini ya fasa su, wanda hakan zai sa su dawo daidai, kai kuma ka samu ka fita.
Kai ka ji da auren to. Batun an ta yi haukar su zuwa makura, ni zan ji da wannan.
Da kyau yallaɓai.
Na gode likita.
Gangi Redi ya farmake ni. San bai kamata mu bari ya share ba.
Shirman banza, ba za su bari ya share ba. Aini ne nan na masgidan here ya dogo suma. Eh, shi uban yana nan buke ke, yana sa dan kuna da awarwaro da sarka zinare a wuyarsa, sai ka ce dan daudu. Ai baya da amfani katon banza. Da wasu yansa su huɗu yanda ka san bijimayansa. Ba su da wani amfani. Sai dai su ci abinci kawai, ba su da wata fa'ida a rayuwa. Kuma ga da alamun mahaukata ne, mahaukatan banza. Kai ya dai? Ya kuka wani kame kamar wasu jemagun da lantarki ta kama? Kai, kai, ba na so ku dakata, makura nake son gani. Makura da hauka, maza maza, makura. Idan haukar bata je makura ba, ba zan fita daga nan ba. Kai, ku ɗebo mota kubbai da gudumomi.